Sa'alathu ma ajmalu samai faqala laha nujumuha faqalat ma aradtu an as'ala an shay'in jamilin fiha walakinni aradtu ta'ajjuba min safa'i samai. Ni ina buƙatar, ina nihin mamaki ne daga yanayin sama yau da ta yi tangaram. Kun san kamar yanayin damana, wata rana ka duba sama za ga tana wani bula bula. To ita wannan yanayin ta ga yayi kyau. Ita kuma yanayin tambayar ma ajmalu sama'i, kamar me yake, menene ke karawa sama kwalliyarta ta zama ta yi kyau? Ya ce mata nujumuha, abin adanta taurari ne da wata da wani wane ne. Sai ya ce mata taurarinta. Sai ta ce mishi ita tana nihin mamaki ne, kai yau sama ta yi kyau. Ita bata tambaya ba me ke sa sama kyau, yau dai sama ta yi kyau, ta yi wani hada tsanwo tsanwo da wane ne. Sai ce mata idza aradti an tata'ajjabi, in kina nihin yin mamaki ne ba kina tambaya ba akan me ke ƙara mata kyawu, faftahi faki, buɗe bakin ki, wa quli, ki ce ma ajmala sama'a, ma ajmala, ma ajmala sama'a, ma ajmala sama'a shine yanayin ta'ajjub. Ta'ajjub, ajmala, afdala, in kina son ki ta'ajjub. To yanzu me za mu amfana da nan? Duka ajmala da ajmala da ajmalu da asama'i da asama'a da kuma me da ajmala da ajmalu. Kenan wa'annan sabawar wasalla da rufa'a duka baƙaƙen su ne su suka kawo canzawar mamaki da kuma yanayin tambaya. Kenan na daga cikin abubuwa na to wannan dalilan su suka sa ya ce ya fara nazari, irin wa'annan dalilan da suka taru suka yi yawa ya fara nazari. To wannan yaran namu na Larabci wanda shine yaren Qur'ani, to ya zama kusan dole a mu ɗauki wasu matakai da za mu fara ajiye mishi ka'idodi ta yadda za mu fara koyar da yaran mu su nisanci kuskure, saboda in ana kuskuren titi gobe a Qur'ani za a yi. To shikenan sai je samu Imam Ali ya bashi labarin yanda abin da yake faruwa. Kawai kawai Imam Ali sai ya dan daidaita mishi. To shine kusan wanda aka dogara cewa shine ya fara kirkiro ilimin nahawu. To wannan shine amfanin kawo wannan, mu dan fahimci akwai abubuwa kalilan da suke zawwa, kuma mu san wane ne magirgirin ilimin nahawu. Za mu rubuta sunan shi a daras a gaba kaɗan kenan. Yanzu sai mu zo al-arabi. Wani in ce arabi ko a abin ga mun san da ana nihin wani balarabe na ƙauye, wani mutumin ƙauye haka nan. Sami'a, sai ya ji, sami'a a arabiyun imaman yaqra'u, sai ya ji wani liman yana karatu. Shi wannan balaraban ƙauye sai ya ji wani liman yana karatu. Da yake karatu limamin nan sai ya ce wala tankihul mushrikina hatta yu'minu, wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Haka liman ya karanta bi fathi ta'i, da yin wa ga fatta, ya mata fataha. Faqala arabiyun nan sai ya ce, da ya ji wannan karatun sai ya ce subhanallah, hada qawl al-islam fa kaifa ba'dahu. Wai cewa subhanallah, wai wannan kakin zuwan Islama ne, to yaya kuma bayan zuwan Islama? Shi abin da ya fahimta kenan. To akwai ashe wasu sun ji shi sai suka ce mishi za mu dawo. Sai suka ce mishi faqila lahu, sai suka ce faqala lahu, sai ya ce mishi faqila lahu, sai suka ce mishi faqulna lahu, sai muka ce mishi faqulta lahu, sai ka ce mishi. Yana wannan da mayar wanda suna dan caccanja zuwa gaban manjorin su, za mu baje kolin su insha Allah. Faqila lahu, sai suka ce mishi innahu, wannan abin da ka ji ya karanta haka, innahu, wannan abin da ka ji lahanun, abin da ake ce ma lahani ne a cikin ilmin tajwid. Akwai lahani boyayye, akwai lahani mai girma, jali da kafi. To wannan suka ce mishi lahani ne, ko da Hausa ma lahani ne ake, ko wani rauni kai ya mishi lahani, wannan lahani ne. Wa innamal qira'a, wannan lahani ne kenan, kuskure ne yayi. Wa innamal qira'a, sanidi yanda ita qira'a take wannan ta ainihi. Wa innamal qira'a, ita yanda qira'a take, wala tunkihu, wala tunkihu, mana ka'ida wala tunkihu, ita yanda qira'a take bidammi, da yin da ayiwa ta'un damma. Faqala, da aka ce mishi wala tunkihu ake cewa, balaraban kawai sai ya ce qabaha Allah, Allah waddan shi, kamar Allah ya muna na fuskar shi da Larabci haka nan ne, kamar walakanta, kamar ka ce mutum Allah waddaran ko Allah tsine maka, ka Allah waddaran shi. Ya ce Allah waddaran shi bisa ga wannan aikin da ya yi. La taj'aluhu ba'daha, bayan wannan yanayin abin da ya karanta na tunkihu. Ba wancan bai ji da fara ya ce hada qaulul islam, da ya ji an ce ai wala tunkihu ne, aka ce mishi wala tunkihu ne, sai ya ce subhanallah, ya ce qabba Allah, abin ya mahi na da. Ya ce la taj'aluhu ba'daha, bayan wannan ka tobaran da tunkihu da ya ce.
Na tunkihu fa da ya ce na ba wannan dai na sahihi din. Sai ya ce la taj'aluhu ba'daha, bayan wannan ka tobarar da yi, la taj'aluhu imaman fa innahu yuhillu ma harrama Allah. Balaraba kawai shi yanda ya fahimta kenan, saboda shi liman in ya ce wala tunkihu, in ya ce wala tankihu, hada qabla al-islam. To a yanzu kuma in ya ce wala tunkihu, da yanayin darasin da yake nihi, balaraban kawai sai ya ji an ce wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. In aka ce tankihu, ku aura, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku musulmi, kada da Qur'ani ya ce kada ku auri mata, kada ku auri mata mushrikai hatta yu'minna, har sai sun musulunta. To kada ku aura, wala tankihu, kada ku aura. To shi balaraban kawai sai ya ji liman ya yi banna ya ce wala tankihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku maza ku auri mushrikai maza har sai sun yi imani. Abinda liman ya ka tobara, mallan Ali ya kiyaye. Liman ka tobarar da yanda ya ce wala tankihul mushrikina, kada ku auri mushrikai maza hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Sai balaraban kawai ya ce subhanallah, da ya ji an ce musulmai maza ya sun imani, ta subhanallah, hada qaulul islam, wannan hakakin Islama ne. Ya ce fa kaifa ba da to bayan Islama ya ne abin zai kasance?
Sai a zai matan ma wasu kala albai kenan.
To yanzu kan yi shiga ka tobar shi abin yayi yawa, sai wasu suka ce mishi a wannan karatun da kashi ba haka nan ba ne yake, abin ga lahani ne cikin karatu. Innamal qira'a, yanda karatun yake, wala tunkihu shine daidai. Shi kuma ya ce wala tunkihu. Da ya ji an ce wala tunkihu shine daidai, sai ya ce Allah kai waddan ran shi, la tajalu imaman ba da hada, bayan wannan ka tobaran na wala tunkihu. To yanzu ina abin nihi a nan? Wala tunkihul mushrikina, kada ku aurawa mushrikai maza har sai in sun yi imani. Haka ayat ta ce. Farko, kada ku auri matan mushrikai har sai sun yi imani. Su ku kuma matanku kada ku aurawa mushrikai maza, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Me tunkihu mushrikina yake cewa? Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. To shi ya ji an ce wala tunkihu, kenan yanzu aka ce mishi wala tunkihu ne, kada ku aurar, ku kada ku aurar mushrikai maza har sai sun yi imani. A yanda ya fahimta kada a ku yanzu kuma bayan Islama kenan ya kace mishi ai yanda karatu yake nihi, yanda ya kamata ya ce shi liman, wala tunkihu ne, ku kada ku aurar mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar mushrikai maza har sai sun yi imani. Kenan yanzu mushrikai in suka zo, shi yanda ya fahimta, mushrikai in suka zo suka yi imani kuma kuna iya ku ɗauka ku aurar da su. Shi haka ya fahimta. To ya ce to in ku haka ne, Allah waddaran shi, daga yau kada ku saki sa shi ya zama liman. Shi ya san da maza bisa auren junansu a musulunci, mata bisa auren junansu. To he ya ji an ce kada ku auri maza mushrikai sai sun yi imani. Kenan yanzu yanda ya san ana aurar da mata, ana aurar da mata, zai yake mushrikai in sun zo sun musulunta, har su maza ku iya aurar da su. To shi haka ya fahimta, ya ce to Allah wadda shi. To yanzu a nan menene inda matsalar take? Inda matsalar take kawai tankihu tunkihu, duka kawai yanayin abubuwa ne na ka'idodi suka sassauya, amma baƙaƙen ka goge ashkar ɗin duka za ka ga baƙaƙe irin na da ne. To wannan shine dan mu dan fa'idantu da menene ma ilimin nahu yake koyawa. Sai muka fara da abubuwan da suke wasilla ne suke sassauya kalma. Malam Abdu, kwana kake? Subhanallah, shafakallah. To sai muka ga wasu abubuwan da yan wasilla ne kaɗai suke sauya fassara min babil fa'ida. Ba za mu ci gaba da irin wannan kisas ba mai, amma min babil fa'ida ne. Can ajmalu da ajmala, sama'i sama'a, tankihu tunkihu, tunkihu balarabe bai gane ba. Yanzu nan tunkihu na Qur'ani ana nihin kada ku aurawa maza ɗiyanku mata har sai sun musulunta. Kada ku aura musu ɗiyanku mata sai sun musulunta. Shi kuma yayi tsammanin in mushrikai suka musulunta kada ku aurar da su, kada ku aurar da su na halin mushrikai har sai sun musulunta. Sai ce Allah wa dalle ma, in dai sun musulunta ai su ya kamata su yi aure, ba aurar da su ake yi ba. To yanzu a gurguje sai mu je mu abin da ya shahi.
To waya. Malam, ɗan ɗaga waya kaɗan.
Bismillah.
Ya ɗaga. Kawai mutum za kiran ka yi sai dai kawai ni je ni misali.
Ya dai?
Yau da samu mutane.
Shehu.
Kuma shi to na ta.
Eh, tana ciki.
Motsa shi da ne. Ma ba shi.
أنتم أي النحو لغة واصطلاحا. النحو لغة هو القصد، القصد أي قصدت قصدك، نحوت نحوك. القصد فقط هو النحو، kamar kwatance kwatance kaza, qasadtu qasduka, na yi nihin nihin ka. Misali kawai nahau kaza yana nan, nahawa kaza za a ci makwatankwacin kaza, shine kawai abin da nahau yake nihi. Kalmar nahau in a yare ne haka nan, ba cikin ka'idar malaman Larabci ba. In an ce luga a yare na masu yin Larabci, ko da ba su iya karatu ba, in aka ce nahau to kasad kawai nihin kaza shine nahau. Qasadtu qasduka. Wastilahan, duk ilimin da kaji an ce istilahan, to wannan ilimin in ma wani ilimin, in ma fiqhu ne, in ma kaza, in ma kaza, in ma kaza, an kaji an ce istilahan, to yanda malaman wannan fannin suke nihi shine istilahan, ba a yaren mutanen gari ba. To istilahan a yaren malaman nahawu, malaman da suka san nahawu, suka kirkiri nahawu, suke da ido, suka iya sosai, suka tsaya suka wuce nahawu ga yanda ya kamata a arrafa shi, a gaya wa mutane su gane yanda nahawu take. To nahawu tana da ta'arifai wanda ba su da iyaka, yanzu ma daban-daban daban-daban, sai mu yi sama da biyar, sama da 10 a yanzu. To duk lokacin da aka zo sai a ɗauki wanda ake ganin ma'ana za ta fito a cikin shi, za a gane. Kullum abin da ake so a karatu a gane wannan abin ina ne ya nuha. Duk iya ta'arifin ka in dai kai ba a gane ba, aikin banza ne, gara kai koya yake a gane. To abin da ilimin nahawu yake nihi istilahan, huwa ilmun, shi wani ilimi ne na musamman, yu'rafu bihi, wanda ake sani ko a gane da shi, ahwalu, halayen awakiril kalimu, halayen ƙarshen dukkanin kalmomi, dukkanin kalmomi. Al'an huna nafhamu anna nahwa yadrusu awakhiril kalima, awakir, ƙarshen kalmomi ne ilimin nahwu yake tasiri. Kenan ba ruwan shi da sauran wasu abubuwa banda yan kalilan wanda zamu ambato yanzu. Ta ina? Min haisul i'raba, min haisul i'rabi wal bina'i, min haisul i'rabi wal bina'i, daga gurin i'rabi da bina'i. I'rabi shi ma i'rabi caccanzawa shine i'rabi. Alaikum salam. Aha, albina kuma gini ga shari'a ma.
Amma abu bai ne amma
An ne ana shi bayani.
Min haisul i'rabi wal bina, ta fannin i'rabi da gini. Yanzu in muka kwanta hankalin mu muka fahimci wannan, mu dan yi shiru kaɗan da Allah. Abin da ake nihi, abin da nahau za ta koya ma wannan, ka riƙe shi duk inda za a je a zo cikin nan ne za a ke baka wahala. Nahau yana koya maka me? Bayani akan ƙarshen kalmomi, yanayin ƙarshen kalmomi da yanayin irabi, caccanzawarsu su ƙarshen kalmomin kenan, da kuma yanayin gini. Za ka gina kalmar ka akan kaza, abubuwa da ana yin gini. Ko da baka gane ba, ka dai fahimci wannan abu ɗaya, biyu, uku. Wannan ukun zuwa gaba za a zo darasin bina'i, darasin irabi, darasin yanda yanayin ƙarshen kalmomi suke sauya, duk da yana kama da wannan. To nahawu abin da take koya kenan. Yanzu ta'arifin ka da zaka ɗauka ka riƙe shine, ta'arifin da zaka ɗauka ka riƙe, ilmun nahawu istilahan huwa ilmun yu'rafu bihi, ko kuma ilmun yabhasu, mu dai mai aiki dai bisa wanda muka rubuta, ilmun yu'rafu bihi ahwalu awakiril kalimu min haythu al-bina i'rabi wal bina'i. Huwa hada huwa ta'rifu ilmin nahwi huna. Yanzu sai mu yi intiƙali zuwa 'yan amsilolin mu kaɗan, mu ɗan rubuta dai tukun kar mu goge. Kuma ina neman afuwa, mun goge darasin baya kai tsaye mu tambaya ba kan kowa ya gane abin da ake nufi na baya, wancan yan kisas da muka yi kawo kaza da kaza. Babu tambaya ciki? Akwai tambaya? Hal min sa'il? Sal ma shi'ta hawla dars. Ayya mala tambaya tambaya.
Haka da.
Yanzu duka yana da za a A'a.
Nan an ɗauka an goge.
Ɗauki goge ma abu ya ɗauka.
Wanga za mu bada shi darasinmu na gaba na cikin nahawu zai zama farkon darasi na littafin da muka sa, littafi na Ajurumiya na malam mutumin Ajurumi. Ban san ba kuma ka tarifi ko kuma mu da karatu muka zo ne ma bayan mun ta tarifi bi sahibul kitab ko kuma muallif, kawai mu je dai mu ɗauki karatun mu.
Na malam, ai da ake cewa ai maza shi ne wannan da ake cewa mukaddima ta ya kamata ɗan.
To shikenan, karatun
أنت متأخر.
An ɗan yi mukaddima baya.
مقدمة هي دي ما تكلم.
To shikenan, yanzu abin da ya kamata, abin da littafin Ajrumiya yake fara da shi bayan bismillah shine alkalam. Malam yace alkalam huwa al-lafzul murakkabul mufid bil wada'i. Wannan shine abin da yake fara. Yanzu tunda sharh zami ya zama labudda lana an nuqassima ta'rif ko kuma an nuqassima alqaida. Alqaida hiya alkalamu huwa al-lafzul murakkab al-mufid bil wada'i. Wannan ya zama dole a harrace shi. Yanzu zamu rubuta shi goro goro, kowa ya ɗauka. Za a kawo shi ran da za mu yi karatun abin ga me ake cewa karatun nahau, kowa sai ya kawo shi a kai, sannan sai mu rubuta, mu ɗauka, mu yi bayani akan kalam, mu yi bayani akan lafz murakkab mufidu bil wada'i. In kowa ya fahimci wannan, sai mu je gaba. Da haka za mu bi kala ga muna yin kaɗan kaɗan da mu yi zuƙu, gara mu tsaya mu lallaba a hankali. Abin da littafin ya fara bayan bismillah shine al-kalamu huwa lafzu al-murakkab, haka, al-murakkab al-mufidu bil wada. To wannan ya kasance a rubuce, a rubuta sai mu alkalamu huwa lafzul murakkab.
Ya rubuta shi ba.
Eh, wanda yake da shi a rubuce a can.
فهم ولكن هذا جذبة.
Gaskiya eh, a ɗan rubuta ko da sadara ɗaya ne.
Wannan kalma ita ce da wannan abin.
Eh, shi za a harnace.
Za a gama ka.
Wanda bai gane ba sosai, bari mu yi haka: alkalamu.
Mun da su za a yi wani kwana wani za a yi su 10 za a yi karanta.
Madalla, mu karanta shi tare.
Yawwa, a karanta ne.
Alkalamu huwa al-lafzul murakkabul mufid bil wada'i.
هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
Alkalamu huwa al-lafzul murakkabul mufid bil wada'i.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
شيخ، واحد واحد.
Hina lokacin da muke yin wasali, muke yin, mun san wasali wanda muka yi tajwid, astaghfirullah, wanda suka yi tajwid, afwan, wanda suka yi tajwid, in muka ce alkalamu huwa lafzul murakkabu al mufid bil, sai zama wani mufakkakan, yana da wani dan jikituwa. In muka ce alkalamu ko mu tai hal alwada'i kai tsaye, alkalamu huwa lafzul murakkab al mufid bil wada'i. In kuma ya zama muna cewa alkalamu huwa lafzul murakkabu al mufidu, zai ga abin ga bi alwada'i, zai ga muna dan abin ga muke tafiya gaba ɗaya. Alkalamu huwa lafzul murakkab al mufidu bil wada'i. An ci ciran yayi, amma lokacin da ake tayar da jumla a tayar da ita duka yayi ni da ɗaya ɗaya. Malam na
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
La la la, al murakkab al murakkab al mufid.
المركب المفيد بالوضع.
Madalla, eh, mu je da mu kai shi duka tare.
الكلام
In aka, a'a, la la la, in aka ce al-kalam huwa al-lafzu al-murakkabu al-mufid bil wada'i, yayi tattar kamar muna so ake haɗa shi duka ya zama jumla guda. Malam nabi shiga.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
Malam na kusa na tabara.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
Malam Abdullahi Ashir.
Kana ne ke cewa الكلام هو اللفظ المركب
Malam Abu.
الكلام هو اللفظ المركب.
A'a, kata.
هو اللفظ المركب بالوضع.
Karrir, karrir.
Sake.
Karrir, maimaita.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
Madalla, masha Allah. Malam.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
Malam.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
Malam.
الكلام هو اللفظ المركب. نعم، الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
Bil wada'i.
Gashi na akwai.
To yanzu wannan akan shi za mu yi. Kaga kun ga kamar wannan ɗan guntun abu ne. Yanzu ba mamaki mun zo duka darasin mu ya kare akan kalam kadai. Duka darasin mu ta iya yiwa ya kare akan kalam kadai. Kalam kadai. Sai mu ajiye wannan. Bayan mun yi da sharhi akan wannan sai mu je na gaba. Saboda ya kamata a yi yanda duk da dai ba iya muka irin wancan ba, amma dai a yi yanda za a karu a amfana a gane. Eh, kal mu yara mu tafi mu kare. Mu tattara abin. Ɗazu suka mani kukan yanayin abin ga wasu gane wasu ba abin gaba ne. Eh, to ta iya yiwa a shawarta an aka ce kal ayi Hausa ma duka ana iya a kwatanta.
Dan takaita sai a ɗan yi larabci kaɗan mu gane kuma, amma a ɗan tabbatar da gane Hausa mutane.
To shine. Shine. To khalas.
Kamar larabcin ya yi yawa kusa kan
Kai ne wannan, kai ne hallo wannan. Da zo ka mani kukan cewa
Malam, ni yanzu ala hasab ra'ayi har wannan ta'arifin me yasa aka bar shi? Ya kamata a haramta shi.
A haramce shi?
Yau.
A'a, dama ai ta wanga ka'ida ce fa. Ka'ida ce. Eh mana, ka'ida ce. Okay, a biya shi.
Shi ma ya kamata a haramta shi.
Okay, a kamar yana daga cikin hifzul ka'ida min qawaidil madrasa, kamar yana daga cikin dole ne an yi. In ban manta ba,
Tambaye ka me yasa rafin nahwu ba ka sani ba ka sani.
In ban mance ba, na rubuta ka'ida a farko ko ban rubuta ba ka'ida? Ko ta'arifin na rubuta ko?
A rubuta a ga cikin ka'ida.
A nan kisas ne. To abin ga ta'arifin nahawu istilahan farko mun goge an-nahawu wa lugatan huwa al-qasd.
Al-qasd.
Al-qasd. To istilahan, ta'rif ilmi nahawu istilahan ma huwa, malam?
Ba a ganin ba.
Eh, haka ne ake so. Akwai wanda ya kawo?
Na'am. Huwa ilmu yu'rafu bihi ahwalu awakhir.
Huwa ilmun.
Gashi na gaban yadda ta karanta.
Allah ba na kallon.
Muje, muje, muje.
Huwa ilmun.
Ilmun ne.
Ilmun yu'rafu bihi awakir al-kalim.
Ahwal, ahwal awakir.
Awakir al-kalim.
Da saura min haythu al-i'rabi wal bina'i. Wal bina'i. To yanzu wannan yanda mun ga abin gaɗe shi lokacin da muka lace, abin da yasa nake goga wancan darasin namu da nake so mu dan ƙara gaba kaɗan. Dama duk abin da aka ba da ta'arifi daga ta'arifi duka na kowane ilimi ma har ce shi ake mala ya harkar da mu. Jazakallahu khairan. Eh, wannan ba ku rubuta ba?
Ko ba hana ya kamata a fahimci.
Ilmu yu'rafu. A ba mu fassara shi ba.
Ba fassara shi ba.
A gane me yake ne.
Ba fassara shi ba kawai.
Ya kamata
a rubuta shi.
Wannan da ba fassara ba wanga.
Eh, ka saba.
An fassara shi gaskiya, sai dai qulna iza sa'alaka ayu shaksin ma huwa ilmun narif li ilman nahawi lugatan, فماذا تقول؟ قل له النحو لغة هو القصد، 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 القصد فقط، أي قصدت قصدك، نحوت نحوك، مشيت نحوك. Ina ga haka suke ta zana abubuwa. Alqasd wannan in aka ware jera abubuwan da suke kama da nahawu za a ɗauki sun hi 10. To amma min babil fa'ida a ce na bi alqasd faqat. Wa hada min janibi اللغة, النحو لغة هو القصد. واصطلاحا، ما هو الاصطلاح؟ اصطلاح سمين mana لا لا لا، إذا قلنا لغة.
علماء هذا الفن.
عند علماء الفن، عند علماء الفن. Yanzu علماء الفن أي الذين أسسوا هذا العلم، إما الفقه وإما الحديث وإما كذا وإما كذا. لكن هنا نتحدث عن علم النحو، لذا قلنا اصطلاح النحو، أي اصطلاحا النحو اصطلاحا هو علم أتينا بالنكرة لكي يفهم الجميع أن هذا علم بلا حد أو بلا حدود. علم، العلم معروف والنكرة ليست معروفة، سنأتي للنكرة يوما ما. هو علم يعرف، أي يعرف، ana sani. أتينا بالمضارع مبنيا للمجهول، يعرف، يعرف ake sani. هو علم يعرف به، به أي بهذا العلم يعرف ماذا؟ ماذا يعرف؟ أحوال أواخر الكلم. الكلم جمع كلمة، كلمة، الكلمة، كلم، كلم، يعرف أواخر الكلم، أواخرها. هذه الكلمات أين أواخرها؟
Yana da fa'ida sosai.
Wannan an iya goge shi ma tunda kowa ya rubuta.
Wani?
Wancan kin, wancan kin, wancan kin.
Malam, wannan abu da ba ka rubuta.
Ma ajmal samai.
A goge shi ko?
Ana.